Ya kamata al'ummar musulmi su fahimci haɗuwa a nan. Aikin haji an haɗa mu don a nuna mana in ma akwai wata rabuwa da musulmi suke zaton akwai ta, zato suke amma ba gaskiya ba ce. Na ce kaga da muka zo nan, babban misali, na ce Amina a tent ɗinmu Imam Sheikh Nasir Adam shi yake ba da sallah. Na ce kowa yana bi har yin izala. Na ce yau gashi mun zo Arafa, Malam Abdullahi Gadon Ƙaya ya zo ya ba mu sallah, duk mun bi. Na ce a nan an nuna a haɗe ake. Mu kula, wannan ranar ta Arafa ita ce rana mafi tsada a tarihin musulunci, haka manzo Allah ya faɗa. A wannan filin shine fili mafi tsada wanda haɗuwa a irin nan sau ɗaya ma ake dan tsada shi a shekara. Na ce mun zo mun yi sallah a bayan juna, mun yi ibada iri ɗaya, muna haba-haba da juna. Na ce yanzu jira kuke sai mun koma Najeriya, Malam Abdullahi Gadon Ƙaya ce kar wanda ya kuskure ya bi Sheikh Nasir sallah, ko Sheikh Nasir ya ce kar wanda ya bi Malam Abdullahi Gadon Ƙaya sallah in mun koma Najeriya, amma anan duk sun bi juna. Na ce in sun yaka ba su faɗa muku gaskiya ba. Dole ne mu fahimci cewa kanmu a haɗe yake. Da a ce rabuwar ta gaskiya ce, a nan ya kamata a rabu. An zo nan tsatsarkan wuri a mafificiyar rana an haɗu, sai mun koma Najeriya ku ce mana wai mu ci gaba da rigima da juna, ba gaskiya ba ne. Ina kawa daidai nan sai wani wanda shi yana da interest a cikin rabuwar, ba sa so duk wata murya da za ta ce a haɗu, ba sa santa, sai kawai ya tashi: "Malam, mu ka sauke mu daga maudu'i, ba wannan ne maganar da muke ba." Allah ya saka in yi magana, su Imam Sheikh Suru da sauran malamai sai suka kuɓu wancan, suka ce yau akwai abin da ya fi wannan maganar muhimmanci tun da muka taho. Malam, ka ci gaba da magana, mu muna ganewa. Sai koma ya zauna. Shikenan, sai waɗanda suke jin daɗin jawabin suka yi ta magana, waɗanda kuma ba sa jin daɗi su ma suka ɗan yi magana. Na ƙare, na dawo na zauna. Abin da ya ban mamaki, wani mutum sai biyo ni ya ce min, "Baka ji ba Malam Abdallah ya ce idan ya gama jawabi akwai wanda zai zo ya yi da Turanci saboda waɗanda ba sa jin Hausa?" Na ce, "Eh, na ji." Sai ce, "To ni ne. Ka san me yasa ban yi ba?" Na ce, "Wallahi ban sani ba." Sai ce, "Ai maganganunka ne suka ɓata min rai. Raina ne a ɓace, da na tashi zan yi magana, to zan yi magana akan abin da ka faɗa ne, kuma daga baya kila sai ya sake kawo wata hayaniya, shi yasa na haƙura kawai." Na ce, "Subhanallah, yanzu a cikin maganganu na har akwai na ɓata rai wanda har tsananin ɓacin ran ya kai ka yi wa al'umma asarar amfanin da zaka musu, dan da ka tashi zaka amfanar da jama'a ne. Yanzu a maganganu na ya kai tsananin ɓacin rai ya sanya ka kasa amfanar da al'umma? Me ya ɓata maka da cikin maganganu na?" Sai ce, "A maganganunka kawai ne abin da na lura akwai renin wayo." Da wannan kalmar haka ya faɗa mu, akwai renin wayo. Na ce, "Na me?" Sai ce, "Ka san cewa ba tun yau nake bibiyar karatuttukanka ba? Ni a wurina kana ɗaya daga cikin waɗanda suka raba kan mutane a Najeriya. Ko matuƙar kuna numfashi, al'ummar musulmi ba za su haɗa kai a Najeriya ba. Kun je kun gama raba kan mutane a Najeriya, kuma sai ka zo nan kana wa mutane wannan surutan. Da kai da wannan abokan naka na Bauchi da Malam Musa Asadu Sunna da wani mutum a Kano, bai faɗi na Kanan ba. Ku ne victim a cikin raba kan mutane a Najeriya, ba kaman ku." Ran shi ɓace yana ta faɗa. To ni da ke zuciya Fulani, ka san mu ba ma fushi, mu magadan annabawa ne. Ban yi fushi ba, na ce masa, da ni ne kai, da ni ne kai nake zargin wani mutum shi ne ummul haba'is na laifi kaza, saboda na kama shi da laifi dumu-dumu a wani wuri, sai na tsince shi a wani wuri yana yakar irin wannan laifin. Na ce in ni ne kai ba fushi zan yi ba, sai in ɗaga hannuna sama in wa Allah godiya. Allah, na gode ma da ka shiryar da wani, da wani ya gane abin da yake ba daidai ba ne. Na ce matuƙar da gaske kana damuwa da yadda muke raba kan mutane, yau sai ka ji ina magana akan a haɗu. In dai da gaske ba haɗuwar bace take ɓata ma rai, rabuwa ce, to yau sai ka gode wa Allah, ɗaya daga cikin masu raba mutane ya zo ya ce a haɗu. Na ce abu na biyu, Menene muka yi na raba kan mutane? Na ce in dai da gaske tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah kana bibiyan karatuna, me na yi na raba kan mutane? Na ce wancan malamin da ka ambata sunan shi daga wancan ɓangaren, mu aje maganan wata aƙida ko mu aje maganan wani, tsakani da Allah nake so zan ma tambaya ka an samu tsakaninka da Allah da ya halicce ka. Shi wancan mutumin ɗayan da ka faɗa, baka taɓa ji ya kafirta mu da mu da malamanmu ba? Sai ce yana ji, tsakani da Allah yana ji. Na ce to in kana bibiyar karatuna, ka taɓa ji ni kuma na kafirta shi ko na kafirta aƙidar da yake yi tun da kake tsakaninka da Allah? Sai ce ai abokinka Abul Fatah yana yi. Na ce to ai Malam Abul Fatah baya nan, balle mu magana shi, yanzu da ni kake magana. Ni ka taɓa ji? Da Malam Abul Fatah yana nan shi ma sai ai magana akan shi. Ni ka taɓa ji? Sai ce wallahi ban taɓa ji ba. Na ce ni fa iya abin da nake yi shine idan wani mutum ya zo ya ce mana mu kafirai ne da mu da malamanmu, atata in fito in ce ƙarya yake, mu musulmi ne. Ni iyakar abin da nake kenan. Shin in zo in ce ƙarya yake shine raba kai? Na ce na ga dama fa in raina ya ɓaci in na ce ƙarya ne mu ba kafirai ba ne, in maida masa in ce kai ne arne. Na ce amma ban faɗa ba. To kana jiran yayi ta ce mana kafirai sai mu shiru dan ka ce muna raba kai? To magana dai magana ta tafi, aka rauka ladan garin ku ne ma, dan Zaria ne. Sai ya dawo, sai ga shi da exchanging number waya. Sai ce mu yayi ka san ni ba dan izala ba ne. Ni ce ni kawai malamin jami'a ne. Kuma mu a ka'idar mu ta malaman jami'a muna kallon abubuwan da kuke ku ba ma malamai ba ne, ku abin da kuke ba ma ilimi ba ne. Shi yasa yau da za mu yi taron mu na malaman jami'a ko gayyata ku ba za mu yi ba. So da mu ba mu yadda ma da abin da kuke ilimi ba ne. Nace to ai ku malaman jami'a da kuka zo ku shirya wasu dokoki, a dokokin ne kuka ce ga irin mutane kaza su ne malamai waɗannan ba. Nace to mu ko mun ga dama mu ce da ku da dokokin naku duk ba mu yarda da ku ba. Dokokin da suka ce mu ba malamai ne, mun ga dama mu ce da ku da dokokin duk ba mu yarda da su ba. Allah ne ya dokar taku. Sai ce to abin mahallin shahid, da ya kamata in dai maganan haɗuwa ake ta Allah tsakani da Allah, bai kamata mutumin da ya zo ya tashi ce jama'a a haɗa kai ya zama abokin gaba ba, ya zama a ce wai maganar shi ta yi ciwon da har za ta haramta maka wani amfanar da al'umma. Da haka al'ummar musulmi kullum abin da ya kamata mu kula da kyau, duk wanda kaji yana kiran mu da mu dage sai mun rabu, wancan daban mu daban, wallahi business ɗin shi ne, amma ba musulunci yake yi ba.